Subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin nishaɗantarwa da faɗakarwa. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Matar Fairuz, kashi na uku. Suna fitowa bakin titi suka tsayar da mai nafen, ba su tsaya ko ina ba sai wani katafaren mall mai suna Matar Fairuz. Shop Mall an masa ado da golden color. Sai walwali yake yana ɗaukar ido duk da yamma ce. Duk da yamma ce bai bar ƙyalƙyalin da yake yi ba. A baki ɗaya suka kutsa kai a cikin katafaren mall ɗin, wanda babu abin da babu a cikinsa. Ɓangaren jakunkuna suka wuce, Afshan sai kallon Najma take. Don yanzu abin ya bar bata mamaki, yanzu tsoro take ji. Najma ta kallo Afshan ta ce mata, "Ƙawata, ki zaɓi kalar wadda kike so. Ga su nan," tana nuna mata. Najma, gaskiya ba zan ci bashin kaya a gurin nan ba. Ke dai ki ɗauka, ina jiran ki. Ka ji banza, an gaya miki ni ɗin shashasha ce? Zura hannu ta cikin jakarta ta fito da wasu kuɗaɗe. Wasu kuɗaɗe da yawa tana nuna ma Afshan, "Kin gansu nan. Ummata ne ta je ta ramto mana su. Su wajen Habiba mai adashe. Gashi ta aro mana 50,000 ne." Sai a lokacin Afshan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Wallahi ƙawata, sai yanzu hankalina ya kwanta." Najma ta harare ta ta ce, "Yanzu sai ki ɗauki waccan. Ke ke so?" Suka yi dariya baki ɗaya. Bag suka ɗauka, shoes masu bag suka ɗauka da takalmi masu shegen kyau da tsada. Suka kai aka yi musu total ɗin kuɗin, kuɗin suka tashi 46,000. Suka ba da suka ɗau kayansu. Murna kam sun yi kamar za su ci juna. Wajen ƙarfe 11 suka shiga unguwarsu, a lokacin hankalin Afshan ya tashi. Kallon Najma ta yi ta ce, "Ƙawata, na shiga uku yau a hannun yaya." Dariya Najma ta yi ta ce, "Ke kam kin cika tsoro, mu je na raka ki." Suka wuce, suna shiga suka tar da abbanta yana cin abinci. "Ina wuni Abba?" cewar Najma. Ya amsa mata kafin ya ce, "Sai yanzu kuka ga damar dawowa ko?" "Abba, a yi haƙuri, wallahi yau kasuwar ce ta cika. Ga hold up shi ya sa muka ɗan daɗe, a yi mana haƙuri." Cewar Najma. Girgiza kai Abba ya yi, ya ce, "To, Allah ya kyauta. Tashi ki je gida, dare yana daɗa yi." Ta yi musu sallama sannan ta tafi da kayan gidansu. Gidansu Najma. "Yanzu Hadiza, fi sabilillahi tarbiyya kike ba wa 'yarki? A ce har ƙarfe 11:10 ba ta dawo gida ba. Ba ki damu ba kuma kina ɗaure mata ƙugu ta yi ta shashanci, ta yi ta shashanci a gari, babu abin da ya dame ki." "Haba baban Najma, kai kullum magana ɗaya. Ka yi ta sababi sai ka ce wani tsohon makaho. Ba yanda za a yi yarinyar nan ta fita ka dawo baka ishi mutane da sababi ba a gidan nan ba. Yanzu a cikin tsohon daren nan sai sababi kake yi, sai ka ce wadda za ta ɓata." Ai kuwa ba ɓata za ta yi ba, ya ce. Ya dace a ce ‘ya mace tana gidansu iwar haka. Ke fa abin da kike gani a gabanki, kin kyauta ke. Bai ƙarasa maganar ba saboda ya ji sallamar Najma. Kanta tsaye ta ce, "Sannunku Abba da Umma." Ta nemi guri kusa da ummanta ta zauna. Da ledodi Umma kaɗai ta amsa. Ta amsa mata cike da fara'a. Ta ce, "Yauwa 'yar albarka, kin dawo?" Najma ta ce, "Eh mama, eh mama, na dawo." Cike da jin haushi Abba ya ce, "Ke don ƙaniyarki daga ina kike cikin tsohon daren nan?" Najma ta yamutsa huska amma bata ce komai ba. "Ba da ke nake magana ba," cewar baba. Ya yi maganar a fusace cikin ɓacin rai. "Ya isa haka mana, ya yarinya daga dawowarta za ka fara mata masibar da ka saba?" "To ni na aike ta," ta faɗa tare da cewa Najma ta tashi ta shiga ciki. "Kar ya sa miki ciwon kai daga dawowarki. Don ba mai takura miki." Cike da jin daɗi Najma ta shige ciki. "Wallahi Hadiza, ba zan ɗauki wannan iskancin ba, aure zan haɗa ta da Isa ɗan ƙanina na huta da abin da za ta je ta ɗauko min," cewar Abba.
Rai ɓace yana kallonta. He he he, abin da ba zai taɓa saɓuwa ba. Mi na ƙasa ya ci balle ya ba na sama? Najma matar maiya ce. Ba ƙananan mutane ba ce balle shi wani Isa. Au, haka kika ce? Baba ya nuna ta da yatsa. Tabbas kuwa, kuma ka sa ido ka gani wanda Najma za ta aura insha Allah. Zan ga wanda yake da ikon ɗaura mata aure, ni ko ke. Cewar Abba ya miƙe ya shigewarsa ɗaki. Ba tare da sauraron me Umma za ta ƙara cewa ba. To wallahi mu zuba ni da kai mu ga wanda zai sha kunya. Sai dai zumuncin ku ya ɓaci a banza dan ba zan taɓa zuba ido ba. Dan ba zan taɓa zuba ido ba. Naga ‘yata ƙwal ta auri talaka. Balle wai wani wai shi Isa. Yo guda nawa yake har me ya tara? Da har zan ɗauki ‘yata sukutum na bashi. Haka Umma ta yi ta sakin maganganu cikin daren nan. Kamar wata sabuwar kamu har bacci ɓarawo ya kama ta. A gurin washe gari tunda Umma ta tashi ta yi sallar asuba. Tana ta lazimi har ƙarfe 7. Ta yi addu'arta ta miƙe ta shiga kicin. Ruwan wanka ta ɗora ma Abban Najma. Kasancewar an waye gari da sanyi. Ruwan sanyi ta juye ta kai mai. Ta kai mai bayi duk tana yi ba tare da ta masa magana ba. Sannan ta zo ta ɗora musu karin kumallo. Bayan Abba ya shirya tsaf, Umma ta kawo masa karin kumallo. Sai da ya ci sannan ya tafi gurin aiki. Ƙarfe 10 uwar ƙwalisa wato Najma ta tashi a bacci ɗakin Umma. Ta shiga ta tarar da Umma ta yi wanka. Eh Najma, har kin tashi? Eh mama, ina kwana mama? Mama ta amsa da lahiya lau tare da nuna ma Najma gabanta. Abin karyawa, ɗauko mu ci. Dama ke nake jira Najma. Ta miƙe ta ɗauko suka ta miƙe ta kawo suka zauna suka fara karyawa. Suna ci suna ‘yar firarsu lokacin Umma ta kurɓi tea tare da kallon Najma. Ta ce, kin ji wani sabon labari da abbanki ya ƙirƙiro jiya da daddare? Najma ta ci gaba da cin abinci. Ta ɓata rai da ta ɗago ta kalli Umma. Kai kawai ta ɗaga. Alamar a'a za ta kurɓi tea. Umma ta ce, wai aure zai miki. Cikin kiɗima da tashin hankali ta ce, what? Najma ta faɗa a firgice har tea ɗin ya kife a jikinta saboda tsananin razanar da ta yi. Da ƙyar ta ce, Umma da wa? Ta yi maganar tare da fiddo ido waje don ta yi mamakin ɗanyen aikin Abban. Abban tana shirin yi mata wai Isa, cewar Umma. Najma ta bugi ƙirji ta ce, Umma, Isa fa kika ce? Umma ta ce, ya da buga ƙirji, za ki je ki halaka ƙirjinki akan abin da abbanki bai taka kara ya karya ba. Cewar Umma. Najma ta ce, wallahi Umma, tun wuri, tun wuri ki sanar da Abba wannan abin da yake yi. Abin da yake shiryawa ba mai yiwuwa ba ne ba. Domin ba zan taɓa yarda ba, ehe. Ta faɗa tana matsar da kwaf ɗin da ƙarfi. Umma ta ce, yo dama ni yarda zan yi? Sa ya gwammace da bai gangancin furta wannan maganar ba. Sai a lokacin Najma ta ji wani irin sanyi na ratsa ta. Na ratsa zuciyarta da jin kalmar maman. Cike da tsantsan farin ciki ta kwanto jikin mama. Ta ce, thanks my mom. Shi yasa nake son ki, Allah ya bar min ke ummana. Amin, cewar Umma tana shafa bayan Najma. Kamar wata baby. Najma ta ɗago daga jikin Umma tare da faɗin ta faɗi, bari na je na yi wanke-wanke na. Sai na zo na nuna miki sayayyar da muka yi jiya. To, cewar Umma. Mintuna ƙalilan Najma ta gama wanke-wanke. Ta faɗa bayi don yin wanka. Ta fito ta mulke jikinta da tsadaddan lotin wanda aka saye da kuɗin bashi. Ta gama ta buɗe akwati ta fito da wani material da aka mata da ɗinkin gold. Ta zura a jikinta. Wow, masha Allah. Kalmar da ta fito daga bakinta. Asiya kina nan domin shape ɗinta ya zamna daram. A jikinta kayan ta tsantsara ado. Kamar wadda za ta ganin gwamna. Ta shafe jikinta da turaruka masu ƙamshi da daɗi da sanyaya rai. Ta saƙala gyalenta a kafaɗarta. Ta fito tare da ledar sayayyar da suka yi jiya. Ta.
Tana shiga ɗakin Ummar ta saki wani lafiyayyen murmushi tare da faɗin, "Wannan wani irin kyau ne, Najma." Najma ta ce, "Da gaske Umma na yi kyau?" Cewar Najma. Daɗi ya cika ta sai jujjuyawa take yi. Eh kuwa, kin ganki kuwa? Lalle son kowa ƙin wanda ya rasa. Ai kuwa duk wanda ya gane ki ya ga matar manya. Har gaban Job, wayyo farin ciki. Farin ciki fal zuciyar Najma, dama abin da ta fi so. Ta ji an yaba kwalliyarta, ta ji an yaba kwalliyarta. Najma ta buɗe ledar tana fiddo kayayyaki. Kayayyakin da suka siyo. La la kai, amma kun iya sayayya. Allah mama. Kin ga sarƙar nan, ya kika gani? Idan kika sa ai dole ki kashe maza. Wajen kina wulƙitawa ana bin ki da kallo. Najma ta hau gwaje-gwajen takalmin, sun hau ɗas, sun hau ɗas a ƙafarta. Tare da rataye bag tana gwada irin takun da za ta yi. Ranar dina Umma sai fasa mata kai take yi. Tana tambayar ta. Najma ta gama kwarkwasa sannan ta maida kayan cikin leda. Ta ce, "To Umma, ni kam zan fita." Kawai ta ce ba tare da ta sanar da ita ba ina za ta je. Umma ta amsa da to tare da faɗin a dawo lafiya. Allah ya sa ki haɗu da manya bugun Abuja. Allah ya shirye wasu iyaye da 'ya'yansu ba tare da sanin ina za su je ba. Tare da jiji da kai, tafe take tana tauna cingam ƙas ƙas. In ka ganta ka rantse 'yar wani ce. Yanda take tafiya cike da jan aji. Tana tsaka da tafiya ta hango Kamil maƙwabcinsu da yake son ta, hakan ya sa ta haɗe rai. Ta yi kamar bata gan shi ba, ƙarasowa ya yi tare da faɗin, "A'a, manyan mata dama ana ganin ku," cewar Kamil. Fuskarsa ɗauke da fara'a. Najma ta yamutse fuska. Ta ce, "Au, dama kai ne." "Eh, ni ne Hajiya Najma, jiya na aika a kirawo ki, Umma ta ce kin fita." "Mun ɗan fita ne da Afshan," cewar Najma. A gatsale don ta fara gajiya da surutunsa. Tare da duba agogon da ke manne a tsintsiyar hannunta. "Ka gani zan wuce," kallonta ya yi kafin ya ce, "Zuwa ina?" Fuskarsa ƙar a kanta. Yana mata kallon shauƙin so, "Gidan ƙawata." "Gidan ƙawata," ta faɗa ba tare da ta tsaya ba. Can ta ji yana cewa, "Bari na kai ki a mashin ɗina." Najma ta juyo a fusace. Ta watsa mai wani mugun kallo. Sai da ya sha jinin jikin shi ta yi tsaki ta ci gaba da tafiya. Kallon mamaki Kamil ya bi ta da shi don da inda sabo ya saba. In dai halin Najma ne to ba sabon abu ba ne a gare shi. Kamil ya dai, cewar Badaru, firgigit ya dawo daga ɗan tunanin da yake yi. Sannan ya kai dubansu kansu tare da faɗin, "Au, ku ne, tunanin me kake yi a tsaye a nan?" cewar Maryama. ‘Yar mama tana kallonsa cike da kallon mamaki. Kamil ya sauke wata irin ajiyar zuciya tare da faɗin, "Ni da mutuniyata ce." Ya faɗa yana shafa sajen fuskar shi. "Dama na san za a rina don labarin gizo baya wuce ƙoƙi." Cewar Badaru tare da jan guntun tsaki. Takaici, haba kai ma dai Kamil ka haƙura da Najma mana tunda yanzu ta nuna ba ta ƙaunar ka. Tunda ta nuna ta fi ƙarfinka sai ka fita harkarta. Maryama ‘yar mama ke wannan magana cike da takaici. Ba wai na ƙi fita harkarta ba ne ba. Mamakin irin halin da ta ɗora ma kanta nake yi. Cewar Kamil, kana ganinsa cewar ƙarfin hali kawai yake yi. Maganar Badaru ba ta ce ita sai mai kuɗi ba. Ya kyauta. Allah ya kyauta, suka faɗa tare. Gidan su Afshan ta wuce kai tsaye, tana shiga bakin zauren gidan. Suka yi karo da Yaya Ammar zai fita. Kallonta ya yi tun daga sama har ƙasa. "Sannu yayanmu, ya gida?" ya ji ta faɗa. Tana faman gyara jakarta da ta ciko da kayan makeup. Sai 500 ta kare yawa, ganin baya da niyyar amsawa ya sa ta ratse shi ta wuce cikin gidan. Tana murmushi. Tana shiga ta ga Afshan ta fito daga wanka. Ɗaure da zani. "Ƙawata, kin ganki kuwa kamar babu gobe." Afshan ta faɗa tana kallo Najma. Ta yi tsaye tana murmushi, "Shigo mana ki gaya mini yau kuma irin ɗaukar wannan kwalliya." Hakan suka shiga ciki Najma ta zauna daga gefen gado. "Zuwa na yi ki zo mu je gurin ɗan Hajiya. Mu ga ko yana mana ɗinkin. Sannan kin san a hakan A hakan da kika gani raina a matuƙar ɓace yake. Najma ke faɗin haka tana kallon bayan Afshan da ke shafa hoda. Wai dama Najma, dama ana ɓata miki rai, ni ban taɓa gani ba. Ai kin san dole wata rana a sa ka ji ba daɗi. Wai fa Abba ne ke cewa wai aure zai min da ɗan ƙanin shi, kin ji fa ƙawata. Kin ji fa ƙawata. Da sauri Afshan ta dawo kusa da ita. Ta zauna fuskar ta cike da matuƙar mamaki. Kafin ta ce, kin san abin da kike cewa kuwa Najma? Na sani mana to, amma kin san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne ba. Na auri Isa, ke kanki kin sani. Najma ta ƙarasa faɗi cikin baƙin rai. Tashi Afshan ta yi ta ƙarasa wajen wardrobe. Kaya ta ɗauko ta saka, amma zuciyarta cike take da mamaki da tunani. Wai ƙawata mai ɗauke da burika kala-kala ce za ta auri Isa? Da har yanzu suke ciyar da shi a gidansu. To me na sama ya ci ma balle ya ba na ƙasa. Ta ƙarasa saka kayan tare da ɗaukar hijab ta saka. Mayafi kuma ta tura sa cikin jaka. Najma da nufin in sun bar unguwar za ta sauya.